أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. فسبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أما بعد، manya-manyan mutane wanda suke nan, kamar yadda ake ta tsayawa, da dukkan 'yan uwa jama'ar musulmi baki ɗayanmu, maza da mata, duka ina gaida ku gaisuwa addinin musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kuma ina aiko muku da gaisuwa da ta mai martaba Sarkin Kano, tare da godiyarsa ga ita wannan cibiya ko kuma ga ita wannan inuwa ta musulmi wadda ta gayyace shi musamman domin wannan lakca ta wannan wata na Ramadan. Mai martaba sarki yana fatan alheri, yana godiya ƙwarai da gaske akan wannan gayyata da aka yi masa. Bayan haka jama'a, harkoki na shugabanci, Allah shine yake ba da shugabanci, sannan kuma Allah shine zai yi tambaya akan harkar shugabanci. Kyakkyawan misali wanda shugabanninmu ga alama ba sa ɗauka shine rashin karɓar shawarwari daga masu ba su shawara, wanda alhali ga umarnin da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya wa manzonsa sallallahu alaihi wasallam, inda ya ce ya yi shawara tare da sahabbansa a cikin dukkan al'amuransa, sannan in ya tashi zartarwa ya dogara ga Allah. Abinda shugabanninmu ba sa yi kenan. Har a kowane lokaci muna tunawa da kyakkyawar nasiha wadda Sarkin Katsina Sa Usman na Gwaggo, Allah ya gafarta masa, ya yi, wanda ya ce nasiha ce ta daular Usmaniya. Idan an tuna lokacin da aka yi juyin mulki na farko wanda Ironsi ya zama shugaban ƙasa, sai aka ambaci Ciroman Katsina, Major General Hassan Usman Katsina, a lokacin yana meja, aka ce shi ne gwamnan Arewa. Lokacin da ya ji wannan, aka ba shi cewa shi ne zai zama gwamnan Arewa, sai ya tashi kafa da kafa ya tafi wajen mahaifinsa, shine Sarkin Katsina Sa Usman na Gwaggo. Da ya je ya ce, "Allah ya taimaki sarki, ga kuma abin da Allah ya yi, an ce yau ni ne gwamnan jihar Arewa gaba ɗaya." Sarkin Katsina me ya ce da shi? Sai ya ɗauko masa nasiha ta daular Usmaniya. Da ya kalle shi kurin sai ya ce, "Ka yi adalci." Ya ce, "Banda kwaɗayi, banda raina mutane." Wannan shine abin da ya gaya masa. Fassara a bisa wannan shine ya yi adalci. Mulki baya tabbata ya zauna al'umma ta rabauta, ta samu yadda take so, sai an tsaye da adalci, an tsaye da gaskiya da adalci, kamar yadda malaminmu ya faɗa, Sheikh Ibrahim Khalil, wato mulkin gaskiya da gyara mutane daidai. Wannan shine abin da ya faɗa, adalci kenan. Sai ya ce masa banda kwaɗayi. Kwaɗayi shine yake jawo zuwa rashawa da cin hanci. Rashawa da cin hanci ita take rusa al'umma, take rusa komai. Saboda haka in babu kwaɗayi ba za a kai ga wannan ba. Banda raina mutane shine yake kaiwa ga girman kai da jin cewa ka zama mahawayi, ba wanda ya sa ya doso ka, ba wanda ya sa ya matso. Abin da ka zartar shi ne, abin da muka zartar shi ne, an zartar ko an so ko an ki. Balantana ko ka saurari shawarwarin mutane. To in an gane da shugabanninmu za su ɗauki waɗannan abubuwa, wato da al'amari ba haka ba. Amma muna fata Ba mu san a wani lokaci muke ba a yanzu a cikin irin tsare-tsare wanda ƙanina ya faɗa, Dr. Nur, kan zancen matsayin nan guda biyar. Ba mu san a wani matsayin muke ba. Ala halin, a kowane hali muke, abinda ya rage mana shine mai ta addu'a ta Allah Ubangiji ya gyara ɗabi'o'inmu. Da kyawawan ɗabi'a ne ake samun kyakkyawar al'umma, ake samun kyakkyawan shugabanci. Allah Ubangiji ya mana jagora, ya tsare mana mutunci da addininmu. Allah Ubangiji ya saka wa wannan inuwa da alhairi. Kuma mai martaba sarki yana godiya ga ta'aziyya da aka gabatar ta mahaifiyarsa da Allah ya mata rasuwa. Yana cewa kuma Allah ya bada lada, ya saka da alhairi. Mu kuma da muka rage, Allah Ubangiji ya mana kyakkyawan ƙarshe, ya ba mu cikawa da imani. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.